30 ga watan Mayu na wannan shekara ta 2022, rundunar ta yi nasarar a kama wasu mutane guda biyu waɗanda suke cikin ƙungiyar ɓarayin daji masu sata da garkuwa da mutane, satar shanu da fashi da makami. Allah ya ba mu nasara mun kama wani Isa Sabitu wanda ake wa laƙabi da Babani, ɗan shekara 20, da wani Idi Salisu Gaɗi, ɗan shekara 20, dukan suna zaune a ƙaramar hukumar Musawa ta jihar Katsina. Suna cikin waɗannan ƙungiya ta 'yan ta'adda wanda gwamnatin tarayya ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Abin da ya faru shine ranar 28 ga watan 5 na wannan shekara ta 2022, su su uku suka shiga gidan wata baiwa Allah mai suna Sakina Sanusi a wani ƙauye da ake ce masa Rugar Kusa a ƙaramar hukumar Musawa. Kuma lokacin da suka shiga sun mata fashi, suka karɓar mata kuɗi naira 263,000 da waya ta hannu Vivo wacce kuɗinta ya kai naira 8,000. Sannan suka ɗauki ɗiyarta wacce ake cewa Hajara Lawal, 'yar shekara 18, suka yi cikin dajin Bambama da yarinyar. Lokacin da 'yan sandanmu suka samu rahoto, Allah ya ba da nasara, sun bi waɗannan ɓarayi kuma inda suka ceto wannan yarinya a hannun waɗannan ɓarayi. Kamar yadda za ku ji daga bakinsu. Ku zo.
Ranka ya daɗe.
Nan za ka tsaya. Kai ma yo gaba.
Ranka ya daɗe.
Yawwa, ya sunanka?
Sunana Idi.
Amma sai ka buɗe baki, Idris.
Idi sunana. Idi sunana.
Idi.
Eh.
Idi wa?
Idi Salisu.
Shekarar ka nawa?
Shekara na 20.
20.
Eh.
Kai mutumin ina ne?
Mutumin Musawa.
Musawa, a ina ƙauyen?
Ƙaramar hukumar Rugar Kusa.
Rugar Kusa.
Musawa, Rugar Kusa.
Rugar Kusa.
Eh.
To me ya faru?
Da farko da muka je gidanta.
Gidan wa kuka je?
Gidan Sakina. Da muka je gidan Sakina, sai muka shiga, da muka shiga, sai muka bugi wannan yarinya wadda ake ce ma Hajara. Da muka buge ta, kana sai muka je ma wurin uwan ma, ita ma uwa sai muka buge ta.
Da muka buge ta?
Eh, ita ma da muka buge ta, sai muka taho, da muka taho, sai aka jawo wannan yarinya ɗiyar tata, ita Hajaran, muka taho da ita. Da muka taho da ita kan hanya, to sai muka, wannan ya waiga ya ga ana haska hitilu.
Ina za ku kai Hajara?
Yamma muka yi da ita.
Yamma, cikin daji?
Eh, ai ba mu yi nisa ma da ita ba, cikin daji za mu kai. Mu dai ba kidnapping ɗinta za mu, mu dai abun nan za mu yi da zina za a yi da ita.
Zina za a yi da ita?
Eh, Eh.
ita yarinyar? Haka kuka shirya?
Eh, haka muka shirya. Shi wancan wanda ya sake ta, shi wancan wanda ya riƙo.
Wanda ya gudu?
Yauwa, eh. Shi Babai.
Ta ce an ɗaukan mata kuɗi 263,000.
Eh, lalle ta gaya mana an ɗaukan man, abun nan, an ɗaukan mata kuɗi, amma mu tsakani ga Allah ba mu muka ɗaukan mata ba, muna ga dai wancan shi ya ɗaukan mata kuɗi. Shi wancan Babai ɗin.
Yanzu abin da kuka yi kuna gani ya yi daidai?
A tsakani ga Allah bai daidai ba.
Kai mana bayani, ya sunanka?
Sunana Babani Isa Sabitu.
Isa Sabitu.
A ranar Laraba, Laraba kenan ko?
Ci gaba, muna jin ka.
Ranar Laraba a Musawa, Musawa, ni dai na dawo daga Zaria wajen shanuna ne zan nufo gida. Sai na haɗu da abokaina da Idi Salisu da shi Babai, tunda ban san sunan shi ba, ban san sunan magabacin shi ba. Suna ina san, na san shi da sunan shi Babai. Za mu zo gida, ni dai zan zo wajen matana gida. Sai suka ba da shawaran cewar a je wajen Sakina. Na ce, "To me za mu yi wajen Sakina?" Suka ce a je a ɗauki ɗiyanta a yi amfani da ita.
Dama ka san Sakina ɗin ne?
Garanti na san ta.
To.
Maganan gaskiya.
Ehen, daga nan sai aka
Da aka ce mu je wajen Sakina, a je a ɗauki ɗiyanta amfani da ita. Na ce a'a, ni dai ina jin tsoro, bai kamata a je ba. To, biye da halin shaiɗan kuma da ƙaddara na bin mutum, sai na biye masu muka je.
Kuka je kuka ɗauki yarinyar?
Aka ɗauki yarinyar, amma ni dai ban shiga cikin Sunanta Hajara.
Ya sunan ita yarinyar? Ina aka kai ta?
Bayan gari aka kai ta.
To maganar kuɗi da aka ce an ɗiba fa, 200,000?
Maganan kuɗi bani da garanti, saboda ni dai ban shiga cikin gidan nan ba, kuma ban ga wanda ya bani ba, kuma ban ji wanda ya ci labari.
ita Hajara ina za a kai ta?
Domin Allah cikin gonakai aka da ita.
Me za a yi da ita?
Amfani da ita, fyaɗe za a yi da ita.
To me yasa za a yi amfani da ita da ƙarfin tuwo? Me ta muku?
Ranka ya daɗe, ita dai abu duk
Saboda zalunci, saboda kawai kun raina mu. Haka ne mana, saboda kun ɗauki kawai mu, 'ya'yanmu kawai sun zama na banza, sai dai a ɗauke su a je a yi amfani da su. Kai baka da ƙanwa a gidanku?
Ina da ƙanwa tabbas.
To me yasa ba a je an ɗau ƙanwarka ba? Sai a je a ɗauki ta wasu.
Afuwa ranka ya daɗe.
Kun raina mutane saboda kuna da bindiga.
Kaddara ce, ban taɓa.
Haka ne mana, saboda kun ga kawai kuna da bindiga. Duk abin da kuka ga dama za ku iya zuwa ku yi. Kun ɗauke ta har gidan uwarta a gaban mahaifiyarta, kun buge uwar, ita ma kuka buge ta, sannan kuka ɗauke ta kuka cikin daji da ita. To Allah ya tona asirinku. Ask them.
Wallahi ba mu taɓa yi ba tun da uwanmu ta haife mu. A'a wallahi, ba mu da bindiga. Da sanduna muka je.
Na?
Da sanduna.
To, ranka daɗe, ranka daɗe, kaddara ce ta azabto ta tun da ban taɓa ba, wanda ya taɓa, ni dai ban taɓa yi ba.
Domin Allah ba mu
Ya ilahu, yaushe za mu zauna lafiya? Kuma ku a cikin mutane kuke, ba a cikin daji kuke ba. Ko a cikin daji kuke?
Cikin daji.
A'a wallahi. Domin Allah cikin mutane. Eh?
A to.
Da
Sun ce sanda suka yi amfani da ita.
Wallahi ko sau ɗaya ba mu taɓa yi ba tun da
Domin ji ku je ku zauna.